Mutanen nan fa sun dage fa, ba su taɓa tsaya da yaƙin nan ba har sai an zo an cimma duniya ta haɗu da su, an zo an yaƙi ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Ina irin propaganda nan da ake yaɗawa, ko in ce ina irin bidiyo na AI da Amurka ta wannan Iran take nunnuna al'umma, wanda yana cikin bidiyo wanda ya ga ɗaukar hankalin 'yan Amurka wanda ma suke sauraron abubuwan da ke faruwa, suka gano gaskiya cewa tabbas Iran tana gaskiya. Shi irin wannan amfani AI bidiyo ɗin da ake yaɗa ne yana entertaining ɗin mutum kuma kana isar da saƙo. To ita ma yanzu ƙasar 'yan mamaya ta shigo cikin fagen fafatawa, ita ma ta fara sakan nata propaganda AI bidiyon. Abin da ke faruwa, wannan propaganda AI bidiyon nata akan shi ne dan ta yi wa 'yan Europe. Kun gane, ita fa a kullum ƙasar 'yan mamaya magana da take yi, yaƙin nan da take yi kamar duniya take ceta. Kun gane, shine kullum maganar ta. Shi sa abu kaɗan daga an yi sai ka ji an ce ai wannan ƙasar 'yan mamaya yaƙin da take yi tana takure wa'annan mutanen ne, in dai bata takure su ba aka ci nasara a kanta, to ai ƙarshe Europe za su zo. Kullum shine magana. Wasu manyan 'yan siyasa a ƙasashen Turai za ku ji suna irin wannan magana, ai Isra'il yaƙin da take, ai yaƙin su take musu. To don haka su ci gaba da goya mata baya, da haka suke samun support. To shine ta wannan AI bidiyon take nuna cewa gashi nan tana fighting ɗin, za ku ga da sunayen tutocin irin manya-manyan Islamic resistance da aka sani da ke cikin Gabas ta Tsakiya har da na Iran. To wannan dutsen nan da aka to wai shine ta'addancin 'yan ƙasashen wa'annan mutanen su Iran da su Hamas da su Hezbollah, ta'addancin su ne su. To ita kuma sai ga ta nan Isra'il ta to a guje sai ta riƙe shi. Ta riƙe, ta riƙe, ta riƙe, abin ya fi ƙarfin ta, ta zo daidai da kusan garin Europe inda su kuma al'umma suke. Su kuma ba san me yake wakana ba. Sun ga ƙaton mutum, ba san bala'i yake tare musu ba. Bala'in propaganda su fa, bala'i na Isra'il. Shine kurin suka fito suna ta harbe harbe, suna ta harbe harbe harbe, wannan me yake mana kaza, ya zo ya ruguje mana gida, ba tare da sun san me yake wakana ba. Kun ga wannan amfani na propaganda da na yaɗa da juya tunanin mutane. In kun sai da social media take da tasiri a duniya wajen canja ra'ayin mutane, sai kun sha mamaki. To su ma sun fara shiga wannan fagen fafa. Kwanan nan za ku ringa ganin irin wayannan videos ɗin a shafin 'yan propaganda na ƙasar Israel. Za ku ga suna sassa irin wayannan videos ɗin kala kala. To su wannan videos ana yin su ne don amfani da sanya wa mutane ra'ayi, saboda ana ma bidiyo irin na cartoon na AI. Iran ta yi shura irin wannan haɗa bidiyon, kun gane, da shi take tuttura sako ƙasashen Turawa na waƙa na Lego, duka gaji tana yin irin wayannan. To irin wannan duk ya jajja hankalin Turawa da dama. Kun san su a Turai da tarin su Bature babu wanda ke laziness, babu wanda yake da laziness kamar Bature, in gaya muku, a faɗin duniya. Saboda abu ne yanzu zaka je ka rubuta dogon Turanci, kusan minti nawa mutum zai shafe yana karanta layi ba zai karanta bai karanta ma layi uku ba, dan dubu punchline shi kenan dan wuce. Amma idan ka tura mutum saƙo na bidiyo zai tsaya saurara. Shi saƙo na bidiyo akwai shi da tasiri a idon ɗan adam, a kunnen ɗan adam, yana sa ɗan adam ya maida hankali ya saurara. Amma wani text, mu ne na muke jure yawan karanta text, amma text yana wahalar da mutane su tsaya suna ta karanta, za su ji kamar bakin su yana ciwo ko wani abu, wanda a dinga karanta musu kuma kamar wasu yara da in kuna yara ake karanta muku littattafai waye da wane ne. To su ma kamar haka kusan suke, duk sun zama lazy, haka suke. To sai da irin waɗannan abubuwa ita kuma irin ta gane take tura musu nata propaganda ɗin. Ai babu ɓangaren da baya propaganda. Shi yaƙi in dai aka ci ka, shi sa aka ci yaƙi da Amurka yanzu. An ci ta a yaƙin propaganda, an ci ta a yaƙin social media, an ci ta a yaƙi na zahiri. Komai an ci ta. Komai an yi raga-raga da ita, dai ta haƙura an fi ƙarfinta. Shine ita ma wannan ƙasar 'yan mamaye ta ga ita ma ba haza, shine ta fara ƙirƙirar nata irin yaƙin nan na propaganda AI videos ɗin nan. Kuma kada ku manta fa, in kuna buƙatar update akwai Telegram link ɗina inda nake sa update na bidiyo na yaƙi da ake wanda bana son dinga ɗora muku a nan screen ɗina. Ku shiga comment section, in a Facebook kuke za ku ga Telegram link ɗina, ka shiga ka danna. In kuma a TikTok kake, ka shiga bio ɗina, ka shiga kan profile ɗina, ka bio za ka an sa telegram.me, ka danna shi. In kuma Instagram kake, shi ma ka shiga bio ɗina za ka ga mi Telegram, ka danna shi. Haka abin yake. In kana so ka dinga samun update to kai joining ɗin, ka taɓa wannan link ɗin nan zai kai ka. Na gode.